Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Ƙaddarar mu kashi na 5.
Barkanku da jimirin sauraron littafin ƙaddararmu da ke zuwar muku daga tashar Nazarta TV. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Gobe ma ta ƙara cewa ta yi niyyar bamu ta gani. Saude tana kuka ta tsugunna ta ɗauki ledar mitimis ɗin ta wurga musu, ta hanyar gida tana kuka. Ɗauko mu tafi. Wa tafi iya rigima aka ce mata. Sun kusa gida Momi ta miƙa ma Aisha mitimis ɗin hannunta. Shanye ni bana sha.
Yanzu kuma za mu ɗora ne kamar haka.
Shanye ni bana sha. Ta ledar kuma ki ɓoye ta cikin kayanki, za ta biyo kayanta banza. Ranar Asabar sun je Islamiyya, Saude ta ga shiru ba su miƙo mata mitimis ɗinta ba. Ba ta yi magana ba har aka tashi. Washe gari ma shiru, sai da satin da suka karɓar mata mitimis ɗin ya dawo. Suna zaune a gida. Gidan ba kowa daga su sai sauran yara. Su mama sun je unguwa, su kuma an bar musu riƙon gidan. Anta Hadiza na waje wajen saurayin da za ta aura suna zance, kamar an wurgo su haka suka faɗo layin gida. Ina ne gidan? Ga gidan can, inji Saude da ke ɗan jajja da baya. Miye kike wani ja da baya? Wallahi dolen su su baki mitimis ɗinki. Kwandala ta ɓace sai sun biya. Da Anta Hadiza suka fara cin karo kafin su shiga gidan. Saude, lafiya kuwa? Momi da Aisha ne suka ƙwace min mitimis ɗina tun ranar Juma'a har yau wata Juma'ar basu bani ba. Anta Hadiza ta karkaɗa kai, mu je cikin gidan, ina zuwa yanzu. Ta nemi excuse wajen saurayin sannan ta bi bayan su. Marasa mutunci kuna ina? Anta Hadiza ta hau kwala musu kira. Suka yi banza da ita sai ta kira sunayensu sannan suka amsa. Ku fito mata da mitimis ɗinta kafin ranku ya ɓaci wallahi. Ba musu Aisha ta shiga ɗaki ta ɗaga ƙasan kayanta ta ciro ledar mitimis ɗin. Anta Hadiza ta karɓa ta miƙa musu sannan ta ba su haƙuri. Yayar Saude ta ce, zauna ki ƙirga tas, ko ɗaya ce babu wallahi sai sun biya ta. Barayi kuka maida mu komi, inda za mu sha ba za ta kawo yanzu ba wallahi. Saude ta ƙirga mitimis ɗinta, ban ga ɗaya a ciki ba. Momi ta hankaɗa su waje, ku fita ku ƙirga abinku a waje, ba dai cikin gidanmu ba. Dukkansu suka fito waje, yayar Saude ce ta ƙara ƙirga mitimis ɗin sannan ta ce ya cika, ɗaya ya maƙale a ɗaya ne. Saude ta kalli Aisha da Momi ta yi musu kallon sama da ƙasa. Allah ya so ku sun cika, da kun ga yadda ake narkar mutum. Tana magana tana jin tsoro, ita kanta ta san dan akwai iyayarta a wajen ne. Har sun juya za su tafi, Saude ta kalli ƙafarta ta ga ba takalmi. La, yaya na manta takalmi na a cikin gidan. Kina da matsala wallahi, mu je ki ɗauko. Sama ko ƙasa aka nemi warin takalmin Saude aka rasa. Aisha da Mummy suna waje tare da su, ballantana a ce su suka ɗauka. Kaf gidan nan an duba ba a ga takalmin Saude ba. Banzaye barayi. Ai na san ba kowa bane zai ɗauki takalmin nan sai ku, kuma sai kun fito min da shi. Aisha da Mummy suka rinka dariya suna nuna Saude. Can sai su tafa su ƙara kwashewa da dariya. Dariyarsu ta ƙara ba Saude haushi. Ai kuwa ta cakumi wuyan Momi. Momi ta hankaɗe ta ta juya. Ta rarumi bulo inci 6 da aka fara foundation ɗin wani gini a kusa da gidansu, ta maka ma Saude a gadon bayanta. Da gudu yayar Saude da Anta Hadiza suka yo kan Momi. Momi na ganin haka ta kwasa da gudu ta ƙofar gida ta tsaya. Aisha ma ta biyo ta da gudu. Kafin yayar Saude da Anta Hadiza su ƙaraso, Aisha ta tura Momi cikin gida ta jawo ƙofar. Momi ki sa sakata kar ki buɗe, ko da za mu kwana a waje ne. Ta faɗi da ƙarfi. Momi ta garkame gida, bugun duniya ta ƙi buɗe. Da ƙyar Anta Hadiza da saurayinta suka ba su haƙuri sannan suka tafi. Saurayin Anta Hadiza ya kalle ta ya riƙe baki. Wai dama haka yaran nan suke? Wallahi ban taɓa tunanin rashin tsoron su ya kai haka ba. Yanzu in aka bar su da wannan ai ba ƙaramin duka za su sha ba. Allah ya shirya dai. A hanya ya Saude sai bala'i take mata, banda ke sakarya ce, waɗannan yaran ne zaki tsaya su raina ki, bayan rainin kuma har kuka kike musu. Wallahi in baki min shiru ba sai na make ki shashasha sakarya. A hakan ne kike so a yi miki auren? Ni ba su nike ma kuka ba. Tana magana tana zumburo baki irin na masu rangwamen hankalin nan. To kukan uban me kike yi? Ni kukan warin takalmi na nike, na san wallahi yana cikin gidan nan. Kuka ne bai ishe ki ba. Kin ga tafiyata, in kin ga zaki koma su lakaɗa miki na jaki, ke kika sani. Haka nan Saude ta haƙura ta bi bayan yayarta, tana cin alwashin daga rana irin ta yau ba za ta ƙara zuwa Islamiyya ba. Ƙauye za ta ce a kai ta can wajen maman babansu. Momi da ta ji Anta Hadiza ta koma wajen saurayinta sannan ta buɗe gida suka hau dariya suna tafawa. Momi mamaki fa ya ƙi barin kaina, sanda na je ɗauko mata mitimis ɗinta fa har sai da ta shigo da takalminta cikin ɗaki.
Na kora ta ta cire shi a ƙofar ɗaki, kuma daga baya a ce ba a ga wari ɗaya ba, gaskiya da mamaki. Allah kaɗai ya san inda yake, tunda har ban ɗaki an duba ba a gan shi ba. To baya gidan nan, wa ya sani ma ko aljaninta ne suka kai mata gida kafin ta ƙarasa. Nan ma suka ƙara kwashewa da dariya suka tafa. Washe garin ranar mama ta shiga kicin za ta ɗora abincin karin safe. Duk sauran 'yan gidan suna zaune ƙasan bishiyar umbrella. Baba na daga can kan shimfiɗar shi yana sauraron labaran safe. Mama na ta kaye-kayen kayan wanke-wanken da ke kicin ɗin. Tana fito da su waje don ta samu space ɗin da za ta hura wutar ice da za ta ɗora ruwan kunu. Hadiza, miƙo min abin kwashe shara in rage tokar nan. Ta yi min yawa a wajen. Gashi mama, a gyaro min ɗakin nan kafin in fito daga kicin. Mama na tsaka da kwashe toka ta ji ta ɗauko abu mai ɗan nauyi-nauyi har ta fara ƙorafin tokar ta fara cinye itace. Ta yi shiru da ta ga ba icen ba ne, takalmi ne. Takalmin waye a cikin toka? Ta fito riƙe da takalmin a hannunta. Du ya yi fitu-fitu da toka. La, takalmin Saude ne yasin. Aisha da Momi na saurin haɗa baki wajen faɗi. Wace Saude kuma? Wata 'yar ajinmu ce. Me ya kawo takalminta nan? Anta Hadiza na jin maganar takalmi ta fito daga ɗaki. Ta hau salati tana tafa hannu. Salatinta ne ya jawo hankalin baba da ke kishingiɗe na sauraron labaran safe. Lafiya, me ya faru? Ƙi kan Anta Hadiza ya yi ringin. Ya tuno mata walakancin da Aisha da Momi suka mata a gaban Jibril saurayinta. Ha ha ha, yanzu ne ranar ramawa. Duk a cikin saƙon bai fi 30 ba ta yi wannan tunanin. Lafiya, me ya faru? Baba, jiya ne wata 'yar ajin su Aisha ta kawo ƙarar su gidan nan. Ƙara? Ban gane an kawo ƙarar su ba. Me suka yi mata? A yadda yayar yarinyar ta ce min ta so su mama ta samu ko kuma kai yadda za su fi jin maganar ku. Anta Hadiza ta ɗan ƙyalla ido ta hango su sun hangame baki suna kallon sherin da ake shirin ƙulla musu. Ni na manta shaf wallahi, sai da na ga takalmin nan sannan na tuna saƙon da aka ce in baka. Wai dan Allah a jama Aisha da Momi kunne akan takurar da suke ma Saude. Kullum a makaranta sai sun dake ta. Ko jiya da yayarta ta taso ta suka zo gidan nan sai da suka dake ta, kuma akan haƙƙinta fa baba. Baba yana daga kishingiɗe amma sai da ya tashi zaune. ‘Yan daba kuke so ku zama? Dama ba da ku nike magana ba? Ku zo nan. Ya faɗa cikin tsawa kamar an cire musu lakka a jiki, haka suka ƙarasa inda baba yake zaune. Anti, mama, ku zo nan. Dama yaran nan ‘yan daba suka zama ban sani ba. ‘Yan daba kuma alaramma? Eh mana, ‘yan daba. In ba sun zama ‘yan daba ba me ya haɗa su da tare hanya har su rinka dukan 'yar mutane? Baba, ai ba iya dukan suka tsaya ba wallahi, sai da suka ƙwace mata mitimis ɗinta, ya fi sati a wajensu. Sai jiya yayar yarinyar ta rakota ta kawo ƙarar su sannan ta karɓa mata mitimis ɗinta. Kuma a jiya suka ɗauki takalminta suka ɓoye, ba inda ba a duba ba amma ba a gan shi ba. Hada tsarabar duka suka mata ta tafi da shi gida. Abin ya ƙona wa baba rai, bai san san da ya kai ma kowacen su mari ba. Yanzu fi sabilillahi a gidana suke wannan abin amma ban taɓa jin labari ba. Ina ganin kun fi kowa hankali da nutsuwa, ashe ba haka ba ne? Wallahi baba ba mu muka ɓoye mata takalmin ba. In ba ku ba ne to uban waye? Nace uban waye? Wallahi lokacin da takalmin ya ɓace muna ƙofar gida tare da su. In dai Anta Hadiza za ta faɗi tsakaninta da Allah, dukkanmu muna waje tare. Naji anti, mama, ku tasa su maza maza ku kai su har gidan su yarinyar su ba ta haƙuri, sannan kuma ku ba iyayenta haƙuri. Lafiya lau nike zaune da kowa, ba za ku sa a fara sallama ana kawo min ƙarar ku ba. Kowa ya san Katsinawa ba mu da tsokana kuma ba ma jin faɗa, sai an takale mu sannan muke mai da martani. Maza ku tashi yanzu yanzu a je gidansu kuma a ba su haƙuri. Haka aka tasa su a gaba har gidan su Saude. Anta Hadiza sai kwasan dariya take, yau ƙaryar marasa kunya ta ƙare, za a je ba da haƙuri kuma dole mutum ya je. Ko ya ƙi ko ya so, haka ta yi ta tsokanar su. Su dai uffan ba su ce mata ba, amma daga kaga fuskar su ka san ran 'yan mata a bace yake. Assalamu alaikum masu gida. Salamu alaikum. Haka suka yi ta nana ta sallama. Wa alaikumus salam. Ah, maraba, sannunku da zuwa. Bismillan ku. Ƙaraso mana, ku shigo mu je. In ma banda abin yara, ai sun riga da sun zama ƙawaye. Ba maganar faɗa a tsakaninsu. A wallahi ba komi, ya riga da ya wuce. Ina Saudan take ne? Cewar anti da ke kallon ƙofar ɗakin da ta ga Saudan na leƙe. Tana daga ciki. Saude, ki zo ki gaishe su mana. Kin cika shashanci wani lokacin. Ta ɓangaren Aisha da Momi kuwa, ashe da Saudan ta leƙo sai Momi ta zare mata idanu, ita kuma sai ta koma da baya. Da zaran ta leƙo suka haɗa idanu da Momi sai ta koma. Abin da ya hana ta fitowa kenan. Sai da mamar ta mata dolen fitowa sannan ta fito. Ku ba ta haƙuri na ce.
Ba da ku nake magana ba, Saude ki yi haƙuri. Haka suka haɗa baki wajen faɗi. Ku ƙara bata, ban ji da kyau ba. Sai da suka yi kusan sau uku tukunna suka yi wa babar Saudan sallama suka juya za su tafi. Aisha da sai yanzu ita ta haɗa idanu da Saudan ta kalle ta irin kallon da Saudan ce kawai ta san ma'anar shi. To Saude, sai mun haɗa a Islamiyya ko? Saude ta ƙwalalo ido ba dai bakin magana sai kallo. Bayan sun koma gida, baba ya ƙara musu faɗa haɗe da nasiha, sannan ya shirya ya fita kasuwa. Bayan fitar baba ne ake ta maimaita abin da ya faru. A nan ne kowa ke jin yadda aka ɓoye warin takalmin Saude. Bayan Saudan ta bi Aisha ɗaki an so mitimis ɗinta, ashe sauran yaran da ke gidan Abdulsamad ne Lida suka haɗa baki aka ɓoye takalmin. Allah dai ya shirye ku dukkanku. Gani take ta ci nasara, amma wallahi sai mun rama ƙaryar da ta mana. Ke dai rabu da ita, tunda yanzu ido ya dawo kanmu, bari komi ya lafa. Sau dai ba za ki zo ki wuce Islamiyya ba, so kike Malam Babba ya dake ki ko? Umma, yau ba zan je ba, sai gobe in Allah ya kai mu. Saude ta juya kwanciyarta ta yi maganar a fili. Ni mahaukaciya ce da zan koma Islamiyyar nan? Wallahi ba zan ƙara komawa ba. Ko kallon da momi ke min, ai kowa ya san akwai magana a bakinta. Ga Aisha kuma ta ce sai mun haɗu a Islamiyya cap, wallahi ba za ni ba. Tun daga ranar Saude bata ƙara zuwa Islamiyya ba, kuma bata sake yarda sun haɗu ko a hanya ba sam. Ahmad, me kake ma kuka? Ahmad shiru ba amsa sai shashshekar kuka yake kamar wadda aka aiko mishi da saƙon mutuwa. A yi ta tambayan ka amma ka yi banza da mutane. Inda ba kai ba ne za mu tsaya muna ɓata lokacin mu a banza ne? Faɗa mana waye da ke ka a makarantar nan. Ni ba duka na aka yi ba, to me yasa kake kuka? Muna gaya maka baka ji. In dai ka ce za a maka abu ka zauna kana kuka, to wallahi raina ka za a yi, saboda an san laggonka. Muktar Salihu ne yake ce min gurgu. Aisha ta kalli Momi, Momi ta kalli Aisha, gurgu fa suka ce min. Suna yi kuma suna min dariya. Sun rasa me za su ce mishi ma gaba ɗaya saboda tsananin tausayin da ya basu. Sun san cewa ni ba gurgu ba ne, larura ce ta sa na zama gurgu, amma ba su lura da hakan ba. Sun maida ni abin tsokanar su, suna tsokana ta suna min dariya, har kwatanta yadda nake tafiya suke. Kawai suka rungume shi suka hau kuka a tare. Momi tsananin tausayin su ne ya saka ta kuka. Aisha kam kukan tausayin kansu take, tunda larura iri ɗaya Allah ya kaddara musu tare. Ku yi haƙuri, kowa da kalar ƙaddararsa, kuma Allah baya taɓa gama halittar ɗan adam har sai ya koma gare shi. Sannan su da suke maka dariya suna tsokanar ka, ai ba son su Allah ya fi yi ba a kanka. Allah ma yana son ku ne, kuma a hakan yake son ganin ku, kuma duk abin da Allah ya yi shine daidai. Ka daina sa tsokanar da suke maka a ranka, ka cire su a gabanka, sannan ka fuskanci abin da rayuwa za ta zo maka da shi. Cikin sanyi da tausayi Momi ke musu wannan magana, kuma alhamdulillah sun saurare ta. Haka suka ƙara rungume juna. In ka gansu sai sun burge ka, ɗayansu ba zai taɓa shiga damuwa ba sai sun san yadda aka yi suka kawar ma mutum da ita, wala da kalaman baki ko da ƙarfin tuwo. Gaba ɗayansu gidan haka iyayensu suka ɗora su a kai. Ahmad ya koma ajinsu, su ma suka juya nasu ajin. Sukuku daga ganin su ka san akwai abin da ya taɓa musu rai, har ma ya shafi kuzarinsu. Bayan an tashi daga Islamiyya kowa na harama tafiya gida, amma banda Aisha da Momi sun shirya cin uban Muktar Salihu, ko me zai faru sai dai ya faru. Momi, ga yaron can, zo mu je. Kafin su ƙarasa inda yake, yana hango su ya kwasa da gudu yana musu gwalo. Ba su kama ni ba wo, rabu da shi. Da ba nasiha muka yi niyyar yi mishi ba ko? Ya san mun fasa, sai ya ci uban shi kuma zai zo hannu. Kullum yana zuwa ɗibar ma tsohuwar shi ruwa. Ai to anan za mu kama shi, zai faɗa ma 'yan garin su. Kusan kwana biyu kullum sai sun zuba idanu ganin Muktar Salihu ya zo ɗiban ruwa, amma shiru. A rana ta uku ne ya je gidan Baba Ladi ɗiban ruwa. Ta koro shi dan ba kirki gare ta ba sam, ga ta 'yar damfara ce ta bugawa a jarida. Ba za ku ƙara min da ruwan rijiya ba, ku je can inda aka saba barin ku ku ɗiba, kar wanda ya ƙara zuwar min gida. Ato haka Muktar Salihu ya koma gida, babar shi ta kora shi gidan su Aisha ya ɗebo mata ruwa. Ta san can gidan ba a taɓa hana su ɗiban ruwa ba. Wani lokacin in ta je ɗebowa da kanta, in ta rasa 'yan aiki, yaran gidan ba sa barin ta ta ɗauki ruwan da kanta, su ne za su yi ta ɗiba suna kai mata gida har sai ya ishe ta. Haka dai Muktar Salihu ya yi shahada ya tafi gidan. Salma, Kairiya, Hafsa da Zahra'u suna ƙofar gida suna wasan 'yar gala-gala, suka ga tahowar Muktar Salihu da bokitin ɗiban ruwa a hannun shi. Suka kalli juna su dukansu sun san a yanzu burin Aisha da Momi kawai su kama Muktar Salihu ne. Kafin ƙiftawar ido da bismillah, Kairiya da Zara'u sun kwasa da gudu sun yi cikin gida sun je kai rahoto. Shi sam bai lura da wasu sun shiga cikin gidan ba. Yana ƙarasowa wajen da suke wasan ya tsaya. Salma, dan Allah Aisha da Momi suna nan?
Ba sa nan, mama ta aike su jan bulo. Muktar ya ajiye zuciya sannan ya sallama ya shiga gidan. Salma da Hafsa suna ganin sa ya shiga gidan suka runtuma su ma a guje suka mara mai baya. Suna shiga gidan suka kulle ƙofar gidan suka sa sakata sama da ƙasa. Bayan Muktar ya zura guga ya fara jan ruwa kenan, Aisha da Momi da sauran yaran gidan wanda Aisha da Momi suka girma duk suka fito tsakar gida. Iyayen gidan gaba ɗaya baccin rana suke. Momi ta ce, "Ku sakayo musu ɗakin, kar su fito su hana mu." Ai kuwa suka zazzare ki ɗin ɗakunan gidan gaba ɗaya suka kulle mama a ɗakinta, sannan suka kulle antima a ɗakinta. Gudun ɓacin rana kar ma a ce akwai mai iya ceton Muktar Salihu a sauran ɗakunan, su ma suka kukkulle su gaba ɗaya. "Gama jan ruwan ka sauko dan tsohuwarka," cewar Abdulrashid da shi bai jima da jin labarin abin da suka ma su Muktar Salihu da abokansa suka yi ma Ahmad ba. Abdul akwai zuciya, ba ma kamar in ka taɓa mishi ɗan uwa, ballantana ka taɓa mafi soyuwa a cikin 'yan uwansa. Haka suke su gaba ɗaya akwai haɗin kai gaskiya, masha Allah. Gaba ɗaya jikin Muktar ya hau kyarma, tsoro ƙarara zaka gani a fuskar shi. Aisha da Momi suka daka mishi tsawa, "Sauko don ubanka, yau ba gashi ka gama guje-gujenka ba kuma ka shigo."
To, ƴan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da ku. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.